Fa wata sabuwa jama'a, an fa sake yin tafa. Assalamu alaikum. Labari da dumi-dumi shi, labari kuma da zafin shi. Ƙasar Nijar ta dakatar da haƙo da arzikin uranium da kamfanin ƙasar Faransa yake yi. Allahu Akbar, alhamdulillah, vive le Niger, vive la CNSP. Jinjina ta musamman zuwa ga hukumomi masu albarka, hukumar ceton ƙasa, hukumar da ta zo ta banya Niger daga cikin igiyoyin mulkin mallaka da aka saka ta. Bari in buɗe mana labarin dalla-dalla. Labarin da nake gaya muku tabbataccen labari na IAS ta ruwaito wannan labari, BBC ma wacce a uwar yaɗa sharri a cikin Afirka ita ma ta ruwaito wannan labarin. Bari mu fasa a cikin wannan labarin ku ji inda al'amari yake faruwa. Wani kamfanin ƙasar Faransa a Niger wanda ake ce ma Orano. Wannan kamfani ya yi shuhura wajen tono arzikin uranium a cikin ƙasar Niger. Ana kiyasin cewa wannan kamfani ya share sama da shekara 50 a cikin ƙasar Niger yana ginan wannan arziki na uranium. Tun ba a haife mu ba, tun ma wasu daga cikin wasu iyaye namu suna 'yan ƙanana, wannan kamfani yake a cikin ƙasar Nijar yana babuduka da wannan arziki na uranium, inda wannan arziki na uranium sinadari ne wanda yake da tsada a duniya. Ana kiyasin cewa a wancan lokaci ƙasar Faransa duk a cikin ƙasashe na Europe ta hai kowace ƙasa arzikin uranium, sakamakon mi ƙasar Nijar ake tuno shi. Idan ka je ka bincika ko a cikin Google da sauransu ma, zaka ga cewa Nijar ita ce ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu hake ake rubutawa wajen cewa ita ce take fito da uranium a duk duniya. Idan ka je ka duba a cikin Google ma, bugu da ƙari, saboda tsabagen yawan da uranium inda Niger take da shi, take fitar da shi, sai da aka sa ta a cikin sahun manya-manyan ƙasashe a duniya, ƙasa 10 waɗanda suke fitar da uranium a duk duniya baki ɗaya. Niger tana cikin waɗannan ƙasashe guda 10. Lokacin da aka yi juyin mulki shekara ta 2023 watan Juli 26, ba mu taɓa manta da wannan rana, rana ce mai albarka. A wannan lokacin baya an yi juyin mulki da ba da kwanaki da yawa ba aka fito aka yi bayani cewa hukumomin nan na soja sun ce duk wani abu da ake tonawa a cikin ƙasar Nijar to za a zo a yi garan bawul, za a zo a gyara wasu nan dokoki domin waɗanda suke haƙar arzikin ƙasar Nijar ba bisa ƙa'ida ba to su bi ƙa'ida idan za su iya, idan ba za su iya ba su yi gaba. Nan ko a cikin watan Yuni shekara ta 2023 hukumomin ƙasar Nijar suka fito suka yi sanarwa cewa wannan kamfani na Orano na ƙasar Faransa wanda yake cira arzikin uranium a Nijar to za a soke lasisin shi domin mi ya daina haƙar arzikin uranium a cikin ƙasar Nijar, saboda yana haƙon shi ne ba bisa ƙa'ida ba, suna arzita ƙasarsu amma ana barin Nijar cikin wahala da rashin wuta da talauci da cuyuyyuka. Idan kuka duba a yankin Agadas, waɗannan ƙauyuka suna fama da gurɓatattun ruwa, suna fama da rashin lafiya, ga talauci, ga wahalhalu na rayuwa, amma ana ɗiba arziki mai ɗumbin yawa ana kai shi a ƙasar Faransa, inda ƙasar Faransa ta fi kowace ƙasa cikin Europe arzikin uranium da kuma samun wutar lantarki, tana ba manya-manyan ƙasashe a cikin Europe wutar lantarki. Amma ga Nijar nan ko firma idan aka yi ma lokacin da aka yi juyin mulki kun gani ba mu gani ba yadda aka rasa wuta, mutane suke ta mutuwa. In dawo muna baya, aka ce idan ka je kai bincike, ƙasar Nijar ita ce take fitar da kashi 5 na uranium a duk duniya gaba ɗaya. Kun san da duk ƙasar da take fitar da kashi 5 na wani abu da duniya gaba ɗaya take amfani da shi, to wannan ƙasa ba ƙaramin arzikin wannan al'amari ne gare ta ba. Kai akwai wasu cikin bayanan su ma suke cewa zai yi wuya amful wanda yake haske ka samo guda uku ba ka samu ɗaya wanda yake da uranium in Niger ciki ba. Kuma aka ce duk ƙasar da ta mallaki wannan arziki na uranium to zaka tamu cewa wannan ƙasa kamfanoni sun samu sun wataya, 'yan ƙasa za su samu arziki, za su samu aikin yi, wutar lantarki ita ba a magananta, saboda duk ƙasar da take da arzikin uranium to magana ta wutar lantarki sai dai a maida ta gefe, saboda wutar lantarki ta zamo kamar wata shara ce, za ta yi arha, za ta yi sauƙi. Amma ku duba duk da wannan arziki da Iran, duk da wannan arziki na uranium da Niger take da shi, amma wutar lantarki kaɗai ma ta gagari ƙasar Niger. A yau muna 4 ga watan Disamba shekara ta 2024, ƙasar Niger ta ƙwace wannan lasisi, ta soke wannan lasisi, ta kuma amshe wannan haƙar uranium daga hannun kamfani na Orano na ƙasar Faransa. Ba Faransa ba muna mulkin mallaka ɓangaren abin da ya shafi uranium in ƙasar Niger. Don haka uranium in ƙasar Niger gaba ɗaya ya koma ƙarƙashin ƙasar Niger. Ita ce take da mulkin shi, ita ce take da incin ta sai da ma wanda ta ga dama, Ita ce take da incin ta yi abin da ta ga dama da shi, ba wata ƙasa ba barbaɗanni barbaɗanni. Don haka jama'a, za mu yi tunin baya idan ba ku manta ba cewa ko a kwanakin baya da shugaban ƙasa mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi wani jawabi inda yake cewa ruwa ma na ƙasar Nijar wanda ake dubawa a ba al'umma su sha a saida musu, to ƙasar Faransa ita ce take ƙarƙashin mulkin wannan ruwan ma. Abinda duk aka ga dama shine za a zuba muna mu sha. Shi yasa kake ganin wasu ga sunan ma ka kasa gane kansu, wai saman ƙawahuwa na yake ko kuma ƙawahuwa saman kai na yake. Don haka waɗanga hukumomi ba abinda za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya ƙara tabbatar da ku akan wannan mulkin naku, Allah ya ƙara tabbatar da ku akan gaskiya, Allah kuma ya ƙara ba ku ikon yin adalci. Mu a kama wane, a saki wane, a riƙe wane, mu ba shine gaban mu ba. Abin da yake gaban mu a gyara mu na ƙasa, ko ba komai ba jikoki da kamakunne za su ji daɗi. Duk wanda ya zalunci, Allah zai kama shi a ranar gobe alkiyama. Wata shari'a dama aka ce sai lahira. Vive le Niger, vive l'Alliance d'États du Sahel, cewa da AES. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Na gode da lokaci.